Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace da Mararu, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin haƙo mai arewacin Najeriya da kuma inganta tsaro a shekara ta 2023 da aka zaɓe shi. Tinubu ya yi wannan alwashi ya ɗauki wannan alwashi ne da yake jawabi a wajen taron da wasu ƙungiyoyin Arewa suka shirya ranar Litinin a jihar Kaduna. Dan takarar ya ce zai haƙo arzikin mai da Najeriya ke da shi a Benue da yankin tafkin Chadi, sannan ya baiwa fannin tsaro muhimmanci. Gwamnatin Zamfara ta sanar da kama mutum 80 da ake zargin 'yan bindiga ne da kuma masu garkuwa da mutane ne a jihar. Shugaban kwamitin da ke gurfanar da masu aikata ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane na jihar, Abdullahi Shinkafi, ya ce daga cikin waɗanda ake zargin akwai mata da masu taimakawa 'yan bindiga da bayanai da kuma makamai. Jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutsen Ma da ke jihar Katsina ta sanar da ranar 23 ga watan Oktoba a matsayin ranar da ɗalibai za su koma makaranta. Sanar da kakin jami'ar Malam Habib Amin ya fitar ranar Talata ta ce malamai za su koma bakin aiki a ranar Alhamis da sama, kuma a ranar za a fara karatu tare da rubuta jarabawa. Sai labaran ƙasashen waje. Sojan Habasha tare da takwarorinsu na Eritrea sun ƙwace birnin Shire mai matuƙar muhimmanci a arewaci maso yammacin yankin Tigray daga hannun 'yan tawaye. A safiyar Talata, 'yan tawayen Tigray sun ce dakarun gwamnati sun kutsa cikin gari na Shire a ranar Litinin da dare, inda suka rarraje su babu kakkautawa. Hakan na zuwa ne bayan gwamnatin Habasha ta lashe takobin ƙwace yankin Tigray din daga hannun 'yan tawayen. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Dan wasan ƙwallon kafa na Real Madrid kuma na Faransa Karim Benzema ya lashe kambun gwarzon ɗan wasa ƙwallon ƙafa na duniya na bana. Kyautar na zuwa ne kwana ɗaya bayan ɗan wasan ya jagoranci Real Madrid wajen lallasa abokiyar adawarta Barcelona da ci 3-1. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace Ɗan.